Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribing, ya yi sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Kafin mu fara shirin, muna ba wa 'yan uwa haƙuri dangane da yanayin yadda kusan a 'yan kwanaki 7 ɗin nan, kusan ko zuwa 8, kusan shirin baya samun fitowa da wuri. To sai a haƙuri sakamakon ayyuka da kuma al'amura da kuma yanayin watan da ake ciki da waɗannan kwana 10. To sai a mana haƙuri sakamakon abubuwa ne. Kusan dai za mu ci gaba da ƙoƙari wajen yi muku shirin. To da farko za mu fara da jaridar U Today, inda suka kawo labarin cewa kusan wannan katafariyar exchange ɗin ta Binance kusan ta cire wannan coins ɗin na Shiba Inu daga cikin Innovation Zone, wadda kusan idan aka saka coins a cikin Innovation Zone, kusan a wani lokaci ma, a kowane lokaci akan iya yin delisting nashi ma, kusan akan yi warning ma ga wanda zai investing a coins ɗin, wadda cire shi daga Innovation Zone ɗin nan kusan babban nasara ne ga shi coins ɗin da kuma ƙara yadda da exchange ɗin da kuma yarda da future shi da aka yi da kuma girmaman da zai yi. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa wannan investor ɗin mai suna Peter, wato ya bayyana cewa kusan yanzu dai bitcoins, kusan saka hannun jari a cikin cryptocurrency da kuma traditional abin da ya shafi gold da sauransu, kusan ya bayyana cewa duka dai abin da ake buƙata shine a samu nasara, da kuma yana ganin duka dai nasara ake nema, wato babu bambanci tsakanin traditional investment na su gold da kuma cryptocurrency. Wannan ɗin haka yake nuna cewa wannan investor ɗin fa kuma mai ba da shawara dangane da saka hannun jari ya amince da kasuwar cryptocurrency, wadda wannan ɗin babban nasara ce. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa kusan coins ɗin nan na kusan wannan coins ɗin na Ripple kusan ya sake samun wani ƙarfi, inda kusan dai ake da hoping na tashin nashi, inda kusan ya yi kusan ya faɗi da 7% daga local high inda ya kai, inda yake nufin 0. Yake ya nufi 0.6. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa kusan wannan exchange ɗin ta Huobi ta yi burning na coins nata na HT, wato coins ɗin wannan native token na coins na exchange ɗin, wannan native token ɗin na exchange ɗin kusan sun yi burning a kusan first quarter da ya wuce na 2023 ɗin nan, wadda kusan ya kai 827,000, wadda wannan burning ɗin dai ake ganin ko yana da alaƙa da shi Justin Sun mai Tron ko kuma dai bai da alaƙa, inda kusan dai yanayin yadda ita exchange ɗin ta samu riba da sauransu shine ta yi burning wajen rage coins ɗin, wadda hakan zai ƙara a coins ɗin daraja. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa kusan bitcoins fa ya ɗan faɗi ƙasa da dala kusan dala 30,000, inda ake ganin cewa kaman wannan faɗuwan da ya yi akwai yiwuwar ya kusan dai hoping ɗin da ake yi kusan zai ƙara motsa duk da faɗuwan nan da ya yi, wadda wani analyst yake kallon ma kusan ɗan ƙasan nan da ya yi kaman warkewa zai yi ne, kusan idan ya miƙe zai ba da riba. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa kusan whales fa sun kwakwashi wannan coins ɗin na Ripple kusan millions, wadda kusan an kwashi miliyoyin Ripple daga kusan wata exchange zuwa wata wallet, wadda hakan yake nuna ƙarin hoping da kuma ƙarin samun ganin hasashe na nasara akan coins ɗin. Yadda muka je muka leƙa whales alert muka kalla, eh, gashi nan an yi kusan transfer na kusan miliyan 25 daga Binance zuwa wata wallet, wadda wannan ɗin babban nasara ne ga coins ɗin. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa kusan whales kusan an yi burning na 1.8 billion Shiba Inu a ɗan satin da ya wuce an yi burning nashi, wadda kusan whales suka kwakwashi Shiba Inu wanda ya kai kusan tiriliyan 3 da dubu da miliyan 400, wadda wannan ɗin biliyan 400, wadda wannan ɗin babban nasara ne, wadda wannan duka ya faru ne a cikin 'yan kwana 7 ɗin nan da suka wuce. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa sakamakon ƙara da hukumar SEC ta kai wannan exchange ɗin ta Bittrex da kuma shi CEO na exchange ɗin, kusan ta bayyana cewa kusan sakamakon ƙaran yana daga cikin ƙaran, kusan ta bayyana cewa akwai wasu coins da ba a musu rajista na securities ba, wadda kusan ƙin yin rajista na coins, wato yin listing na coins ma mara rajista.
Kusan wannan ɗin babban laifi ne a cikin kasuwar, inda suka bayyana wasu coins wanda suka ce kusan ba a musu rajista ba, wadda wannan su ne coins ɗin kamar haka. Sai mutane su saka ido kusan a nutsu, duk wanda yake riƙe da waɗannan coins ɗin sai ya yi taka tsantsan. Wadda na daga cikin coins ɗin su ne akwai coins na Dash, akwai kuma Algo wato Algorand, kuma akwai Token Card wato TKN, akwai Naga Coin wato NGC, da kuma iHouse token da dai sauransu. Wadda in mutum yana riƙe da waɗannan coins ɗin sai ya yi taka tsantsan dangane da zama a cikinsu. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa kusan wannan babban masanin mai suna David Goshen kusan ya ƙara bayyana goyon bayansa ga coins na Shiba Inu, inda yake bayyana cewa kusan investors na farko-farko a cikin wannan coins na Shiba kusan sun samu riba mai ɗimbin yawa, wadda kusan investors da yawa sun yi kuɗi a kan wannan coins ɗin, wadda wannan kamar martani ne da yake yi wa masu sukan shi coins ɗin na Shiba Inu ɗin. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan Bitcoin veteran mai suna Bob Lee kusan ya bayyana fatan nasara ga kasuwar cryptocurrency bayan ɗan farfaɗo wannan da kasuwar ya ga tana yi. Kusan yana nuna babban fata na nasara ga kasuwar, da kusan yake ganin wannan regulation da ƙasar America da ƙasar Hong Kong suka runguma, kusan wannan ɗin ma yakan nuna kusan babban nasara ga kasuwar. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa kusan whales su ne suka sanya kusan coins ɗin nan na Ethereum kusan ya kai 11 month high nashi, wadda kusan tun wata 11 a baya, wata 11 da suka wuce, ma'ana tun tsohon shekara, kusan wannan coins na Ethereum bai kai wannan darajar da ya kai ba, wadda ake ganin kamar whales ne suka dawo bayan wannan upgrade ɗin da aka yi, kusan suka yi ta kwakwasan coins ɗin. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan mai suna Mike Novogratz kusan ya bayyana cewa shi baya kusan shi ya nuna cewa baya goyon bayan ko baya so Bitcoin ya kai dala miliyan 1, wadda kusan wannan ɗin kamar yana ganin zai lalata mutane da sauransu, wadda kusan yake nuna cewa kusan idan Bitcoin ya kai dala miliyan 1, kusan gwamnati za su zama suna da ruwa da tsaki dangane da kasuwar, wadda kuma hakan ba so ake ba. Kusan an yi kasuwar ne don ta zama fully decentralized, wadda ai wannan maganan da yake kusan yanzu ma ai kasuwar an yi centralization nata. Kusan America yadda ta saka ido dangane da harkan, kusan ko fitowar wani report ko rashin fitowar shi, ko idan report mai daɗi ya fito na tattalin arziki da sauransu, yakan sa kasuwan ta faɗi ko ta wannan. Kusan ai wannan zancen da yake kusan ai wannan kusan yanzu ma ai kasuwar cryptocurrency kusan an yi centralize nata, wadda kusan yana sukan kusan hasashen da wannan mai suna kusan hasashen da wani masani ya yi a baya-bayan nan na cewa yana so Bitcoin ya kai dala miliyan 1. Kamar shi ya yi wannan maganan ne dan ya soki maganan wancan ɗin. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa kusan wani sabon wallet ya kwakwashi Shiba Inu wanda ya kai tiriliyan 3 da miliyan da biliyan 400, wadda wannan a lokaci ɗaya, wadda wannan ɗin babban nasara ne ga shi wannan coins ɗin. Sai kuma nan inda The Crypto Basics ɗin suka kawo labarin cewa kusan Ripple CTO ya bayyana cewa ya tabbatar wa mutane cewa kusan kamfanin Ripple sun ci gaba da coins, siyar da coins nasu na Ripple don su rage holding na coins ɗin, don kar ya zamanto kusan coins ɗin rabi da kwatan shi ya zamanto a hannunsu. Kusan hakan zai zamanto kusan mutane kusan coins ɗin bai zama fully, kusan bai cika decentralized coins ba, wanda kuma ba hakan suke so ba. Suna so jama'a su dan mallaka, wanda hakan yasa su kamfanin suke dan rage coins ɗin a hannunsu. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa kusan za a yi listing na Shiba Bonds a wannan exchange ɗin ta Dubai mai suna CetoEX, wadda kusan sun yi wani kaman voting ne, aka yi voting akan wani coins ake so a yi listing kuma zuwa gaba, inda kusan 43% na waɗanda suka yi voting ɗin kusan suka nuna goyon bayan su ga wannan coins ɗin na Shiba Bond, wadda wannan babban nasara ne ga coins ɗin. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa kusan America, kusan ƙasar China ta ƙi amincewa da takunkumin da America za ta sa kamfanonuwan nasu na China ɗin, sakamakon zargin da ake musu na alaƙa da ƙasar Rasha, wadda kusan American za ta sa kamfanonuwan China kusan Takunkumi dangane da alaƙa da ƙasar Rasha, wadda kusan ita kuma ƙasar China bata nuna goyo, bata ba da goyon baya ba. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan tsohon shugaban ƙasar na America Donald Trump kusan ya gargaɗi ƙasar China dangane da attacking na dala da suke yi, wadda duk wanda yake sauraron ɗan labarai a kwanan nan, kusan China tana ƙoƙarin kusan durƙusar da dala, kusan tana jawo hankalin mutane zuwa wasu kuɗaɗen da dai kuɗin ƙasar tata, wadda hakan ya sa shi wannan tsohon shugaban ƙasan ya farga yake musu gargaɗi. Sai kuma nan inda The Cream Media suka kawo labarin cewa kusan a 2022 nan da suka wuce, kusan mutane da yawa a ƙasar Australia kusan sun yi asara na kusan dala miliyan 148 a cikin crypto wadda aka yi scamming nasu, wadda sakamakon hakan ne dole America take so a yi regulation sosai sosai dangane da harkar, sakamakon scammers sun cika cikin kasuwar sosai sosai. Kusan akan yi scamming ɗin mutane, wani lokacin ma akan yi hacking. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa kusan an sake attacking na wata decentralized finance, wadda kusan dole ne America kusan dangane da hacking da ake na decentralized finance na, wadda kusan an fi yin hacking nasu, kusan dole America ta mai da hankali dangane da irin decentralized finance ɗin, wadda kusan an yi hacking na decentralized finance mai suna 100, wadda kusan aka yi hacking na kusan dala miliyan 7, wadda hackers ɗin suka tafi da kusan dala miliyan 7, wadda wannan ɗin babban abin zafi ne ga wadda kusan wannan ba abun daɗi ba ne a cikin kasuwar. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa kusan a satin da ya wuce kusan ba ƙaramin shigowa da kuɗaɗe aka yi cikin kasuwar cryptocurrency ba, wadda kusan satin yana daga cikin satuka huɗu a history na cryptocurrency wadda kusan aka shigo da kuɗaɗe masu ɗimbin yawa cikin kasuwar, inda aka shigo da kusan dala miliyan 113, wadda kusan 91% kuma kusan duka a cikin yana da alaƙa da bitcoins. Hakan yake nuna ƙarfi ga bitcoins ɗin, wadda kusan yanayin da kasuwan take tafiya, in bitcoins ya motsa dole ne shi ma ita ma kasuwar ta motsa. Sai kuma nan inda Coin Telegraph suka kawo labarin cewa kusan bitcoins ya tashi daga ko da kusan kasuwar crypto ko kuma bitcoins kusan ya tashi daga mai risky kusan ya koma kusan asset mai inganci, da wannan CEO na Ark Investment mai suna Cathie Wood kusan yake comparing na bitcoins da Ethereum da gold, inda wannan ɗin babban nasara ne, wadda a baya kusan sun ƙi amincewa da shi, kuma yanzu sun amince da cewa bitcoins ma za a iya investing kusan tafiyan ɗaya da gold, inda kusan mai suna Ray Dalio kusan shi har yanzu yake da shakka dangane da hakan. Sai kuma nan inda Coin Telegraph suka kawo labarin cewa wani ɗan majalisa a ƙasar America mai suna Davidson kusan ya tashi tsayin daka a kan shugaban hukumar SEC Gary Gensler, inda yake ganin cewa kusan al'amuran da yake a cikin kasuwar cryptocurrency kusan yana wuce gona da iri, wadda kusan yake ƙoƙarin zai bayyana wasu dokoki, kusan zai kawo wasu dokoki wadda za su saka kusan zai bayyana su, wadda hakan zai sa wanda yake neman ma a kori shi shugaban wannan hukumar Gary Gensler daga aiki, wadda kusan hakan zai sa a kore shi, wadda wannan ɗin yake nuna cewa kusan yanayin yadda ita hukumar take sa takunkumi dangane da kasuwar da kuma irin yadda take matsantawa, kusan hakan yakan sa kusan yakan hana ma a yi innovation na sabon project, wadda kusan duk wanda nama yake saurara, kusan in ka ji an kunno kai dangane da wani project ko kuma wata exchange, kusan ita wannan hukumar ce take, wadda akwai ƙoƙarin da take a cikin kasuwan, amma kuma akwai irin matsantawa da kuma ruguje ta wani ɓangaren, kusan ruguza kasuwar take, ta wani ɓangare kuma tana taimakon kasuwar ne. Da wannan muka kawo ƙarshe shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Mun gode, a huta lafiya, sai an ci mu a cikin wani shirin.